بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 28 ga watan Rabiul Akhir, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1437, wadda bata zo daidai ba da 7 ga watan February ya 2016. Idan ba a manta ba, muna cikin surar Taha. Mun tsaya kan aya ta 9 ko wa hal ataka hadithu Musa. Eh, nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Da fata abubuwan da za mu faɗi da na za mu saurara, Allah sa su amfani mu duniya da lahira. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa hal ataka hadithu Musa, shin labarin Musa bai zo maka ba ya Rasulullah? Malaman tafsir suna cewa wannan salo istifham wa ithbat, tambaya ce kuma da tabbatarwa, ma'ana ai labarin shi ya zo ma. An fahimci na karatu? Kamar ka aiki yaro kasuwa ne, ce ba na aike ka batun dazun, tambayar shi kake? A'a, kana tabbatar da zancen ne. Ce ai tabbas labarin Musa ya zo ma. Izra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya ga wuta, faqala li ahlihi, sai ce wa iyalinsa, amkufu, ku zauna, inni anastu naran, ni na tsinkayi wuta can, la'alli atikum minha biqabasin, tayu na samo muku bakin wuta daga can, aw ajidu ala nari huda, ko kuma na samo shiriya a wajen wutan. Dukkan mun sun ce Annabi Musa alaihi salatu wassalam an samu matsala wajen rabon fada ko fa wakadahu Musa faqada alaihi. Garin rabon fada dan ya dan tura mutum haka sai ya mutu. An fahimci wannan? To hankalin shi ya tashi, sai wani mutum ya taho. وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى قال يا موسى إن الملأ يأتمرون بك ليقتلوك فاخرج إني لك من الناصحين. Ya taho cikin sauri, Musa ka garin nan, ana ci ana taro cewa za a kama ka, kai kisa, za ka shiga, ka fita, ina mai ma nasiha. Fa kharaja minha khaifan yataraqqab. Ya fita daga garin yana mai tsoro, yana ganin ko za a kama shi. Har ya tafi ya kai Madiyan, ya samu mutane suna ɗiban ruwa a Madiyan. Waje da min dunihi ma menene imra'atani tazudani. Ya samu 'yan mata guda biyu suna gefe guda, su ba su ɗiban ruwan. Annabin Allah ne. Idan katti kai malam suna ta ture mutane suna ta ɗiban ruwa, waɗannan 'yan mata an bar su tun 'yan mata ne, ba za su yi kokowa da mutane ba. 'Yan matan dacen ne yanzu tishi za ta ture ka da bokiti ma. An fahimci wannan karatu? Shikenan, fasaka lahuma thumma tawalla ila dhillin, ko ya ɗiban masu ruwa ya koma cikin inuwa.
Ya ce ya Allah, inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. Ya Allah, duk alkhairin da ka bani ina mai so, ina mai buƙata. Ashe waɗannan yaran guda biyu ƴaƴan wani mutumin kirki ne, dattijon kirki, ba Annabi Shu'aibu ba. An fahimci wannan? Aka zo gida aka ba baba labari, aka ce aje a kira su. Faja'atu idahuma tamshi ala istiya, qalat inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ta taho cikin kunya ta kira shi, ya taso ya zo wajen uban. Halin shi ya burge uban, ce inni uridu an menene on kiyaka ida menene ibnatayya hataini ala anta ajurani, ina nufin za auren ma da ɗaya da shi ƴaƴan nan na guda biyu mata, amma za ka yi man kwadago na shekara 8. An fahimci wannan? Amma fa ina menene fa atamanta ashirin, idan ka cika shekara 10 ba matsala. Dan menene? Wa ma uridu ana shukka alayka, ban san wahalar da kai, ban san ka wahala. Kiwo zai yi in ya shekara 8 ya yi, amma ya kai 10 labasa. To tun da annabin Allah ne sai shi ayyamal ajalainu qadaytu fala udwana alayya, duk ma wanda na yi ba matsala ayi. Kuma sai shekara 10 nan sai aka bashi mata. To can duk inda mutum ke bakunta wata nan sai ya so ya koma gida, sai duk hankalin shi kuma ya koma gida. Ina ne gida? Misra. Sai ya taho tare da matar tasa. Yawancin malaman tafsiri sun ce tana ma ɗauke da ciki a lokacin. Wani sun ce mata ga ta haihu, an fahimci na karatu, tana tare da ainihin ɗanyen goyo. To da aka taho aka zo hanya, shikenan gashi lokacin sanyi ne, gashi cikin dare ne, ga cikin dajin Allah, sai ma aka ɓace hanya. An fahimci wannan? An bace hanya daga shi sai ita sai Allah cikin daji. To yana zaune ya dan asa wuta ma, abin da za a haɗa wutan ta kama ma wuta take kama tunda ana sanyi, sanyi kuma wanda ke tare da iska. Kamar kai ne za ka kyauta ashana ana iska, yaya yayyayi ba wuta. To shine Allah ya ɗauko mana nan yake ba mu labari, shine za a sada duk wancan tarihin da nan. Izra'a naran, kawai sai ya hangi wuta can. Faqala li ahlihi, sai ce wa iyalinsa. Waye iyalinsa? Matarsa. Oh, ashe matan mutum ahalinsa ne. Inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. Ashe da matan manzon Allah ciki. Sai ya ce mata amkufu, to ku zo nan. Da ita dawa, amma sai ce amkufu, ku zo nan. Dan menene? Girmamawa. Kana girmama matarka? Kun yi shiru. Ya ana girme ta? A ai ba wai dan ka girme mutum sai ba ka girmama shi ba kuma. Ha, yanzu ba ga arama nan ba? A yana jin na dan girme shi ko da shekara 2 ne ko ya wuce 2 ne. Amma kace me nake akar makan lahu ko ina ta tara mai kasa haka nan yadda zai ji daɗi. A girma mutum na da daɗi, kuma ban ganin laihinku ta wata hanyar, domin su akasarin matan naku ba samu tarbiyyar su girmama ku ba. Haka nan kawai yarinya malam sai ta maka suna ce Musa. Kuma ta tabbata ka girmi wanta ba, ka girmi wanta. Haka nan kawai sai ta kalle ka ta maka ba suna, ba ma dan darajawa ko irin na dan ce mai gida ɗin nan ko akar makan lahu. Ai ba laifi ne da an ce ma akar makan lahu ba, ai addu'a ce. In kuma Alhaji kike so a ce sai ce ma Alhaji, kaga kai ma suka dan gyara abin naka nan ka dan ji daɗi. Su ake girmama juna, zamantakewa na aure su ake ka girmama ta, ta girmama ka. Ta in kufu ko tsaya nan, bai ci aqimu. Me mace in kufu da aqimu? Eh, ban ji ba? Aha, to abin da za bai ce aqimu ba, duk inda ka ji iqama to za a daɗe a wurin.
Za a share wuri ne a zauna. Tama da kyakkyawan yanzu ya da zango za a sai ce in kufu kuɗin jira nan. An fahimci wannan karatu? Sai ce inni anastu nara, na tsinkayi wuta can, na tsinkayi wuta. Wabtalul yatama hatta idza balagun nikah fa in anastum minhum rushda fadfa'u ilayhim amwalahum. In kun tsinkayi akwai shiriya ko? An fahimci wannan karatu? Na kawo ma wancan ne dan fasara ma wannan. Yace na tsinkayi wuta can, la'alli atikum minha biqabasin, ta yi na je na samo muku bakin wuta wanda za mu samu mu haɗa wuta. An fahimci karatu? A ji ɗumi. Aw ajidu ala nari huda, ko mana samu shiriya a wajen wutan. Shiriya zuwa ina? Zuwa hanya. To da ya samo wuta, da ya samo bayanin yadda zai koma kan hanya, wace fi buƙata yanzu? Na'am, hanya ko? To shi yasa kai sun suka sasi irshe falan ma qadal Musa al-ajala wa sara bi ahlihi anasa menene? Sai ce mai qala li ahli imkuthu la'alli atikum minha bi khabarin aw jadwatin minan nari la'allakum tastalun. Can sai fara kawo bi khabarin domin labarin yafi buƙata. Samun wuta mustahabbi ne, amma labari aka fi buƙata. Shi sa can wani saka fara kawo la'alli atikum minha bi khabarin, ko na jo muku labari, aw jadwatin minan nar, in ko babu labari ko da garwashi ne na wuta aka samu, la'allakum tastalun, sai ku ji dumi. A shana lokacin sanyi ne. Ina ma ta fahimci wannan. To shikenan, falamma ataha, lokacin da ya je wajenta, ita wa? Yawwa, nudiya ya Musa, za ki kira ce ya kai Musa. Abin da ya tada mai hankali, da ya zo sai ga bishiya ce ke cin wuta, ko ba ta ƙonewa. Wuta ne jikin bishiya ƙasa riƙa, amma kuma ganyayyakin bishiyar na nan korayensu, jikin bishiyar na nan lahiya lau. To abin fa sai ya sa shi kuma to ko ba kowa. Kaga magana a samu labarin inda za a ji yanzu kuma duk ta taso ba. Magana a samu garwashin wutawa ba garwashi kuma. To kare kuma haka nan nudiya ya Musa, ce to ya kai Musa, kwatanta kai ne yanzu misali ƙarfe 2 dare, ka wuce wannan, kai baka maka komai ba, kana tafiya a ce ya Isa. Duk da wannan haddar naka 60 ɗin nan, sai ka nemi su karasa cikin gari ma muke nan. Ina ga wanda ke tsakiyar daji inda ba kowa, daji kaɗai na da ban tsoro ai, ko da rana ne kuwa. To balle kuma ga duhun dare, ga sanyi, ga shi ba kowa, ba ce ya Musa. Shi yasa suka ji ƙasar sarki ma falamma ataha nudiya min shatil wadil aymani fil buqatil mubarakati min ash-shajara an ya Musa inni ana Allahu rabbul alamin. Da ya zo wajenta sai ya kira shi daga ɓangaren dama a cikin kwarin, shatil wadil ayman, ɓangaren dama a cikin kwarin, daga wuri mai tsarki, daga cikin wani itace mai albarka. Ce ya kai Musa, ni ne Allah mahalicin dukkan halitta. Shi ne kaji annan wani ce inni ana rabbuka, ni ne mahalicinka. Maza maza faqla ana alaika, ce da takalmanka, innaka lalle kai bil wadil muqaddas tuwa, kana a kwari mai tsarki mai suna tuwa. Yace inni ni ana, ƙarfafa zance ne, ni ne fa rabbuka mahalicinka. Faqla ana alaika, cire takalmanka. Me yasa kace cire takalmansa? Malaman tafsiri da dama, Allah ya da rahama, suka ce wai yana sanye ne da takalma da aka yi da fatar mushin jaki. Allah ya gafarta mana baki ɗaya da mu da su. Wannan zance sam da inganta ba.
Domin abin da aka dogara da shi wani hadisi ne Imam Tirmidhi ya rawaito. An fahimci na karatu? Hadisin na Abdullahi dan Mas'ud ne, wai manzon Allah ya ce ai Annabi Musa ran da ya gana da Allah yana sanye da takalma da aka yi da fatan mushen jaki. To hadisin su kutum mutace ne, domin isnadinsa ya ginu ne akan Humaydul A'raj. A duniyar malaman hadisi Humaydul A'raj su biyu ne. Akwai Humayd ibn Ali al-Kufi al-A'raj, shi munkarul hadith ne, ba karɓar hadithinsa. Kaji na ɗaya kenan ko? Akwai Humayd ibn Qais al-Makki, shi mutumin Makka ne, almajirin Imam Mujahid ne, shi thiqa ne min thiqat. Wajen ɗaliban hadisi aka ce thiqa, kaga ana karɓar hadisinsa kenan. To shi wannan hadisin ya ginu ne akan wancan munkarul hadithin, shi Umayd ibn Ali al-Kufi. Saraka sukutum hadisin ya tashi aiki. Su magana ne Musa ya sa takalmin fatan mushen jaki, jefa da shi gefe guda. Allah ya ba shi umarni ne ya cire takalmansa, domin farkon umarni kenan a gare shi, kamar sauran falillan su biyo baya. Kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farkon umarni a gare shi, ya ayyuhal mudaffir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir. Akwai tsarkakewa ciki ko? To shi ma na akwai tsarkakewa. Ya faɗi dalilin da yasa ya ce cire takalma, ya ci ga nan innaka bil wadil muqaddas tuwa. Kaji dalilin, kana a cikin kwari ne mai tsarki wanda ake cewa tuwa, sunan kwari ne tuwa. An fahimci wannan? A usulubi na ɗan adam, na mutum, idan za ka je ka gana da sarki, kana shiga da takalma ne? Cirewa za ka yi ko? Sarki wa mutum ne ko? Ko ba mutum ba ne ba? Yana kashi, yana fitsari, haihuwar sa ka yi, ko ba ka nan ba ne ba? Yana kwanci rawani idan ko yawa. To ina ga kuma wanda zai gana da Allah subhanahu wataala, ya kamata ya cire takalmi ko bai kamata ya cire takalmi ba? Ya kamata, domin girmama Allah. Shi yasa in zaka yi dawafi a Ka'aba kana cire takalma kuma ka cirewa? Kana cirewa. Sa'annan na biyu, wurin wuri ne mai tsarki. Akan daraja wuri domin abin da yake ɗauke da shi. In za ka shiga Ka'aba kana cire takalma. Imam Malik rahimahullahu ta'ala bai taba hawa dabba garin Madina ba. Aka ce dan me? Ce ya zan hawa dabba akan ƙasar da manzon Allah ke kashin ta? Kasa malamai sai tufaki duk duniya ba ƙasa mai daraja mai tsarki kaman Makka. Bayan ƙasa ba mai tsarkin Makka, amma ƙarƙashin ƙasa to duk duniya ba mai tsarkin Madina, domin wanda ke ƙarƙashin ta sallallahu alaihi wa sallam. Ina ba ta fahimci wannan. So ga ashe cire takalman sai zo da ce yayi domin tsarkin wurin da kuma ainihin girman da zai gana da shi, shine Allah subhanahu wataala. Ana fahimta wannan? To a nan wurin akwai hadisin da Imamu Muslim ya rawaito, Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, sai Abdullahi bin Mas'ud ya kai masa ziyara a gidansa. Abdullahi bin Mas'ud ya kai wa Abu Musa al-Ash'ari ziyara. Da lokacin sallah za a yi sallah, aka tada iqama, sai Abu Musa al-Ash'ari ke cewa Abdullahi bin Mas'ud, taqaddam, shiga gaba kai mana sallah. Dan menene? Abdullahi bin Mas'ud ya fi shi sanin Qur'ani, kowa ya san wannan. Sai Abdullahi bin Mas'ud ce a taqaddam anta sahibu dar, a kai zaka yi masa sallah, ai kaidar manzon Allah, ai mai gida shi ke jin sallah a gidan shi. Sai dan ya sanar da haƙƙin shi kenan. Sai Abu Musa al-Ash'ari sai ya shiga gaba, sai ya cire takalmansa. Sai Abdullahi bin Mas'ud ya kalle shi, a anta bil wadi al muqaddas duwa? Oh, kana inda aka gana da Nabi Musa ne zaka cire takalma? Me ne cire takalma zai sallah kuma? Yayi sallah da me kenan? A shana sallah da takalmi kenan. Na'am, ana yi ko ba yi? Sa'id ibn Yazid yana na Sahih Muslim, Ya tambi Anas dan Malikin, ya ce akana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yusalli fi ni'alihi, shin manzo Allah na sallah da takalminsa? Anas ya ce na'am, eh, yana sallah da takalminsa. Imam Abu Dawud ya rawaita hadisin Abu Sa'id al-Khudri, ya ce bainama nusalli ma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, muna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, muna cikin sallah, fa khala'ana alaihi, manzon Allah sai ya cire takalmansa. Falamma ra'aw dhalika alqawm, lokacin da mutane sahabbai suka ce ah, manzon Allah ya cire takalmansa, alqawni alaihim, kowa sai ya cire takalmansa sai jefar. Falamma qada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da manzo Allah ya gama sallah sai ya kalle su ya ce ma hamalakum ala ilqa'ikum li'alakum, me yasa kowa ya cire takalmi jefar? Suka ce ra'ayna ka alqaita ni'alaka fa alqaina li'alana. Ay su ahli sunna ne, ai daga ganin ka cire takalmin ka shi mu cire namu, sun shi to kun shirme. Inna Jibril atani, Jibril ne ya zo min, fa akhbarani anna bihi ma kadharun, ya bayin labari cewa akwai najasa a cikin takalma na, shi sa na cire. Kowa ya sa ku cire. Waɗannan hadisai sai suka tabbata cewa menene ana sallah da menene. Wani zai ce a'a, yau ga sabon karatu. Wajen kai ke sabon karatu. Imamu Abu Abdullahi Al-Qurtubi Al-Ansari Al-Maliki tun sama da shekara 800 da suka wuce ya kawo hadisai rututucin tafsirinsa cewa ana sallah da takalma, shekara 800 da suka wuce. To a wannan wata maza ba a ka za ka ji ba ji sunan shi ba, Al-Maliki. Shi a duniyar Malikiya ma yana da rijista shi, har ma ya ce la khilafa bayna ahlul ilm fi jawazi salati fi ni'al, ya ce ba saɓani tsakanin ma'abota ilimi sai dai jahilai. Tsakanin ma'abota ilimi ba wata mazhaba da aka yi saɓani cewa za a yi sallah da takalma. A to ya tunda ba wannan karatun ba, eh, dalili biyu ne, ko dai ba karanta ba, ko ma an karanta na tsoron a bayyana dan ba a saba ba. To mu tunda kuma Allah ya sa an zo wurin, a kasan ka'idan mu ba a wucewa sai an kalalace komai da komai. Kenan daga yau sai ka san cewa sallah ta cikin takalma menene? Sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma fa ga hanzari ba gudu ba. Yau ba ka ji karatun sosai. Yanzu wannan sallah da takalma dole sai a masallaci ko har a gidanka zaka iya yi? Yauwa, to kai a gidanka, kar kai a masallacin ku. Sunna ce, ba ce dole sai a masallaci ba. Saboda a gidanka ba kana kiyamul laili ba, ba kana sallar duha ba, ba kana nafila ka sallar fajr ba, to kai da takalma ka bi sunna. Masallacin ku kada kai da takalma. Ka san dalili? Dalilai uku ne. Na farko, masallatai lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shine a ciki. Ko mutum ya zo da takalmi akwai matsala? Kai naka fa? To ka ji ko? Da tiles da rock, ka zo ka taka masa rock da takalmi, za a kwashe lafiya. To kaji na farko kenan. Ko ba komai za ka sanya masallaci da kuma yanzu garin neman yin sunna kuma ka sanya masallaci da kuma suka ɗauki zunubi. Ɗaya kenan. Na biyu, mutanen ku sun karatu isasshe da zai sa su gane cewa halal ne a yi sallah da takalma? Na'am. To kaga idan ka zo kai, to kila liman ne ma zai fara kafirta ka in ba sa aka yi ba. To ka ji akan kafirci ba ba dalili. Na uku, in ba sa aka yi ba sai a ce dan Shi'a ne. To duk inda muka samu ka samu wannan mugun bayan na Shi'a, to ga ai ka bani ka lalace. Saboda haka ka fahimci karatu ya bawan Allah, ba inda aka ce dole sai ka yi sallan nan da ta kama masallaci, sunna ce. An fahimci nan ko? Ka yi a gidanka. Akwai wanda zai kama ka don kai a gidanka ne? Yan kwamiti za su taru a kanka? Eh, liman zai harare ka? To idan kai a gida kai sunna ko baka sunna ba? Kai sunna. Allah ya samu dace. An fahimci nan karatu? Sun wura takuri. Karatu ya kara kan magana da sallah menene? Da takalma. Don faqala ana alaika, ka cire takalmanka. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa, kana a cikin kwari ne mai tsarki.
An fahimci wannan karatu wanda ake cewa tsuwa. Wasu malamai sun ce ana cewa wurin tsuwa ne ai domin an ce Annabi Musa ya tattara menene tufafinsa da Allah je shi yayi wula. Sunan kwari ne kawai. Dan ai ko ba komai ai sirtin naziya ta baka labari. Ya ta ce? Na'am. Bil wadil muqaddasi. Kaji ko? Yace shin labarin Musa ya zo ma lokacin da Allah malaki shi kira shi a wannan kwari mai tsarki mai suna Tsuwa. Ashe Tsuwa din sunan kwari ne. An fahimci wannan? Ci gaba.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري. إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى.
Wata ba me?
واتبع هواه فتردى.
Haka karatun yake? No? Wata ba a hawawu ne ko wata ba hawawu? Ku duba su zuri mu. A'a, hawa din nake so. To karanta mu ji.
واتبع هواه فتردى.
Wa ana ikhtartuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ni na zaɓe ka ya kai Musa. Fastami lima yuha, ka saurari abin da za ma wahayi. An ce cire takalmansa ko? Ya cire ko bai cire ba? Ya cire. Sai Allah ce wa ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka. Kira Imam Hamza wa anna ikhtarnaka, mu ne muka zaɓe ka. Amma wannan wa ana ikhtartuka ɗin nan tafi inganci, tafi ƙarfi, domin ta dace da siyaki inni ana Allahu kuma inni ana rabbuka. An fashe na karatu? So ana ikhtartuka, ni na zaɓe ka, fastami lima yuha, sai ka saurari wahayin da zan ma. To nan wani zaka ciro wani hukunci yanzu nan. Me yasa Allah ya ce saurari wahayin da za mu yi? Na'am, ya faɗi yayi dan ya zaɓe shi. Wa ana ikhtartuka fastami, fa'u sababiyya ce yayi. Ni na zaɓe ka, saboda haka ka saurari abin da zama wahayi yanzu. Ya saurara da an zaɓe shi. To a ji wannan karatun yake da dawo yanzu. Idan kuka zaɓi mutum ɗan majalisa ko gwamna ko sanata, su wa suka zaɓe shi? Jama'a ko? To ya kamata ya saurare ku, kamata ya saurare ku ba? Ka ciro hukunci yanzu? Yawwa. To ba ya kamata ba, wajibi ne saurare ku. In ko mutum ya ƙi saurare, to kada ku yi tashi hankali, kowa ya ɓoye katin shi. Shekara kwana ce nan da yadda Allah ne da lafiya nan da shekara 4, kaga sai kadiri da yayi ya aiki ko? Yawwa. Duk inda aka zaɓe ka wajibi ne ka saurari abin da suka zaɓe ka suka faɗi. Ga Allah ma mahalicin kowa da komai ya ce wa Musa ni na zaɓe ka, saboda ka saurari abin da ma wahayi. Inni istafaituka ala nasi bi risalati fa khudh ma ataituka. Kaji, ni na zaɓe ka, in ji sassa arafi kenan ko? Ni na zaɓe ka akan mutane ta hanyar manzanci na da na baka da zancen da nake yi da kai, saboda haka ka riƙe umarnin da na baka, ka gode wa Allah. To sai Allah ce fastami lima yuha, ka saurari abin da zama wahayi. Kullun sauraron wahayi daga Allah yana da fa'ida jama'a, kuma a dinga saurare da nutsuwa, wannan wajibi ne. Fa Bashir al-ibad alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Menene? Ulaika alladhina, kaji ko? Ko ulaika, kaji zumar ko? Yace kai bishara ga bayina na ƙwarai, su ne masu sauraron zance cikin natsuwa, su mafi kyawa cikin zance. To wanne ne mafi kyawa cikin zance? Allahu nazzala ahsanal hadith kitaban mutashabiha.
Allah shi ya saukar da zance mafi kyawu. Imam Sufyan bin Uyayna rahimahullahu ta'ala yana cewa awwalul ilm al-istima' thumma al-fahm thumma al-amal. Yace awwalul ilm al-istima' thumma al-fahm thumma al-hifz thumma al-amal thumma an-nashr. Sai in kana son ilimin kai albarka, to na farko dai ka fara saurara sosai, ka saurara sosai, ka ji karatun yadda aka yi shi. Na biyu, ka yi ƙoƙari ka fahimci karatun, kada a yi gabas kake yamma, an samu matsala. Na uku, haddace. Wannan shi nan mu muke da matsala mu yanzu, don lissafin kuɗi ya sa ba mu da hadda mai kyau. Da mutum ya haddace yanzu da kuma zari kan nan da sati da kuma zai yana kallon silin. To haddace. Sannan kuma na huɗu, sun mal'amal, kai aiki da shi. Sun man nashir, sannan ka yada wannan ilimin. To bi iznillah ta'ala ilimin zai albarka. Allah ya samu dace. Allah ce fastami lima yuha innani ana Allah, ni fa ni ne fa Allahu. Allahu akbar. At-tauhidi ba da tauhid, karfafawa bayan karfafawa. Ni fa ni ne fa Allahu, la ilaha illa ana, ba mota da gaskiya face ni. Fa'abudni, saboda haka kadaita ni da ibada ya Musa. Dama bai taba shirka ba, bai taba yi ba. Annabawa Allah ba su taba shirka ba tunda Allah ya yi su. Ka gane su annabawa Allah cikin qualities din su ba su taba ko kin ji ba tunda suka taso. Tun maka mai musu wahayi a ce kaga wannan annabin da ko dan sara suka ne, amma daga bayan Allah na da shaɗi ba taba wannan ba. Dama can suna tasowa mutanen kirki ne. Ce fa'abudni, ka kadaita ni da ibada, wa aqimi salata li dhikri, ka tsayar da sallah domin tunawa da ni. Aka hada shi da tauhidi, sai kuma me? Tsaye da sallah. Awwalu ma yajibu alal mukallafi fa'abudni, tauhidi kenan. To akwai sallah, akwai addini ga bai da sallah? To aqimi salata li dhikri, ka tsaye da sallah domin tunawa da ni. Ko maka tsaye da sallah a lokacin da ka tana. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce man nama anis salati aw nasiha falyusalliha idza dhakaraha. Duk wanda bacci ya ɗauke shi bai sallah ba ko ya manta, to yana tunawa ya sallah din. Sai Allah ce inna sa'ata atiyatun, lalle alqiyama tana nan zuwa. An fahimci na karatu? Bai ce inna sa'ata ta ati ba, cewa atiyatun, ta taho, ma'ana atiyatun kenan, ga ta can ta danno. An fahimci wannan? Akad ukhfiha, ni da kaina dan tsananin ɓoye ta na kusa ma ɓoye wa kaina ita. Shine akad ukhfiha, don ɓoye ta ba wanda zai san lamarinta, to ko ni na kusan ɓoye wa kaina ita. Litujza kullu nafsin bima tas'a, za a yi alkiyama ne ba dan arsa aiki ba, sai dan a saka wa kowace rai da abin da ta aikata. To da aka ce Annabi Musa ce mai inna sata a ce ga ta taho, Annabi Musa ba tsakanin Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 570 ne. Annabi Isa tukun da manzon Allah, tsakanin Annabi Isa da Annabi Musa saboda shekara 500 ne shi ma. To tun wancan shekarar aka ce atiyatan alkiyama ga ta ta danno. To sai ka duba tsakanin kuma manzon Allah da kai kuma yanzu shekara 1450 mukamukai, ta kusa ko bata kusa ba? Na'am, yanzu ba ta wata ba, ta kusa. Azifatul azifa laysa laha min dunillahi, mai kusantowa fa ta zo kusa, ko a shirya kawai. Allah samu cika da kyau da imani. Allah ce aka da ukhfiya, na ɓoye alkiyama, na ɓoye ta kai ga cewa ba wanda ya santa sai ni kadai. An fahimci karatu? Ba wanda ya santa sai ni kadai. Dan menene? Faqulat fi samawati la ta'tikum, hatta sammai da kasai lamarin alkiyama ya masa nauyi, ban sai da za a yi ba, kuma ba za ta zo muku ba face afke kawai, ba shi kawai sai ta faɗo muku, kuma ba za a zo da ita ba sai lokacin da aka yayi. To za mu zo da alkiyama ne da tujza kullu nafsin bima tas'a, kowace rai a yi mata sakayya da abin da ta aikata. To ya sakayya take ran nan? Faman ya'mal mithqala dharratin khairan wa man ya'mal mithqala dharratin. Wannan shine formula na alkiyama. Duk abin da alkiyama kashin wannan formula din take. Wanda ya aikata daidai kwayan zarra na alkhairi zai gani, za mai sakayya.
Wanda ya aikata daidai ƙwayar zarra na sharri zai gani, za mai sakayya. Allah kare mu da kariyarsa. Fala yasuddannaka anha man la yu'minu biha. Wanda bai imani da alkiyama ba, ya kai dan adam, ba da manzon Allah ke nan ba, da ni da ka ake. Kada ka bari ya toshe kai kange ka daga alkiyama, wanda bai imani da ita ba. Kar ka bari ya shigartar da kai, ya karkatar da kai, har ma ka manta da alkiyama din, ka dinga ɗiba kuɗin mutane kamar ba za alkiyama ba. Ba wanda ke faruwa kenan ba? Ko ka dinga cutar mutane, ko da a gona ne. Ina ne ba cuta yanzu? A yi a ofishin gwamnati, a gona ma a yi, a kasuwa ma a yi. To kaji, to Allah ya taimaka ma wanda ya maganin dan asibitin ne, ba shari aka yi ba, ya ce har asibiti ma cuta ake. Kun gani ko ba gani ba? Da Allah duk wanda zai cuce ka asibiti, to me rage kuma? Ai ya kashe ka kawai. Domin duk wanda ya shiga asibiti, inda ka ji shiru bai fito ba, to ya wuce can ina lahira. Daga nan dai ba hito duniya ba, to lahira ke wucewa. To an zo gate din lahira ma an cuce ka. Zahara al-fasadu fil barri bima kasabat aydin nas. Wai mutane sun mai da cuta ibada. Ka je saye, ƙoƙarin ka cuci mai sayewa din, shi ba ƙoƙarin shi cuce ka. Kai hatta abin da manzo Allah ce idan aka yi Allah na sa albarka, shine a hada kuɗi a kasuwanci. Ni in ba da kuɗi, kai kai kasuwar. Manzo Allah addu'a ya ce Allah na sa albarka. To hatta na wani cuta ke yanzu. Sai ka ba mutum kuɗi sai je ƙara aure. Kai mai kuɗi ba ka ƙara ba, shi zai ƙaro aure. Ya ce ya kasance a zaka ji kai imani da Allah. Ka ji ko? Wai da ma kai can baka da imanin. Wani ma gani yake wanda ya bashi kuɗi ma bai da wayo, ce kawai ni na ta wahala, wani katon banza na ce yana zo ne. Kai ya sa irin wahalar da shi kafin samu wannan kuɗin da ya baka. Ina hadda ko masa da yi. Abu ne wanda shari'a ke so. Manzo Allah musamman yayi addu'a ta musamman. Ayi musharaka kasuwanci, wanne ya ba da kuɗi, wanne ya ba da lokacinsa. Manzo Allah ce Allah zai sanya albarka, amma in saddaqa wa bayyana, in suka yi gaskiya, aka yi gaskiya, babu cuta, babu cuta, wa Allah zai sanya ba albarka. Amma wa in katama wa kadzaba, idan suka ɓoye, aka yi wurwuru, aka yi rashin gaskiya, Allah sai ya dabi albarka abu. Allah ya kare mu da kariyarsa. To Allah ce kar ka bari wanda bai imani da alƙiyama ba ya kangare ka daga alƙiyamar, wata ba hawa'u, wanda ke bin son zuciyarsa. An fahimci wannan ko? Fatar da sai ka halaka. At-taraddi a larabci shine faɗuwa daga kan dutse, ba gangarwa daga dutse ba, daga can tsoron dutse sai ka fado. Ya za a ji daɗi? Za a ci wuya ko? To kada ka bari wanda bai imani da lahira ba ya kangarar da kai, ka ƙi yin daidai, sai ka halaka, sai ka ci wuya. Allah ka rubuta kariyarsa. Aha, wa ma tilka.
وما تلك بيمينك يا موسى؟
Na'am.
قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى.
To yanzu dai Allah ya ba Annabi Musa umarni ko? To ba zai ta yi ba sai an ba shi mu'jiza. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me a hannunka na dama ya kai Musa? Allah bai sa wani ke hannun shi na dama ba? So tambaya ce ake jefa mai dan hankalin shi ya ƙara dawowa jikinsa. Misali ba kai ne Malam Isa ba? Duk inda tunanin shi yake sai hankalin shi ya dawo ya ji abin za faɗi yanzu. Me ya tabbaci ba shi ne Malam Isa ba? Ai shi ne. To akwai ne zance kenan. Wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke hannunka na dama ya kai Musa? Kala ya asai, ya ce sanda ta ce. Atawakkau alaiha. Kaji annabin Allah. Inda kai ne sanda ta ce suka shiru. To ai ni ba mun ba tambaye dogon sharhi ba. To annabin Allah ne ya iya zance. Atawakkau alaiha, ina dogarawa akan ta ne idan ina tafiya. Duk wanda zai tafiya mai nisa, sanda na taimaka masa wajen rage mai nauyin tafiya din da jin saukin tafiyar. An fahimci wannan? Wa ahushu biha ala ghanami, kuma nakan bugi itace da sandar domin tumakaina. Duk makiyayi zaka ga aka je cikin daji bai rabuwa da sanda, wanda kuma da adda.
Domin idan ya samu akwai ciyawar da ake dabbobi menene, akwai ganye wadda dabbobi suke so kuma ke amfana su. To ganyen ba za a same ta a ƙasa ba, sai menene, sai an hau. In aka hau shikenan sai a sa addana su sarowa, dabbobin na ci a ƙasa, ko ma a sa sanda daga ƙasa a buga, ganyayyakin na zubowa. Shine wa ahushu biya ala ganami, nakan dogara sandar kuma nakan daki ice, rashin ice, ganyayyaki su faɗo, tumakai na su ci. Oh, ashe na da tumakai kenan ko? Kaga shi annabawan Allah ba ci ma zaune wani ba, kowa da sana'arsa. Manzon Allah dan kasuwa ne, kuma wani sarki ya mafi sarkin, sallallahu alaihi wa sallam. An fahimci wannan karatu? Annabawan Allah suna da sana'a. Kar ka zo na ka ki sana'a, a ce ya kai kace kana ci albarkar menene? Wace makaranta? Kai ba kowa kake islamiyya ba, ko ana biyan ka? Kai ba wani aiki kake ba, ka ce wai to ina makaranta take da kake ci albarkata? Wace makaranta ce? A za ka ci haram. An fahimci wannan? Ya ce wali ya fiya ma'arib ukhra, kuma yana da wasu bukatun da dama da nake biya da wannan sandar. Ya taka da zance kenan ko? To za ka ji tatsuniya a cikin littafin tafsiri ce ai daga ciki in yana tafiya yana jin rana sai ya kafa sandar, sai ta koma bishiya, sai ya sha inuwa, an jima kuma sai ya ɗauki abin shi ya jefa. Ha, ana duk ta tatsuniya ce, wallahi tatsuniya ce. A da dare ma sandar takan ba da haske ya dinga ganin hanya, duk tatsuniya ce, isra'iliyat ne, khurafat. Kala, sai Allah ce to shikenan, alqiha ya Musa, jefa da sandar kai Musa, jefa da ita. Ah, Allah mai iko, ya jefa da sandar. Fa alqaha, sai jefa da ita, ba gaddama, ya san Allah ke magana da shi. Yanzu kai ka haɗu da mutum a cikin daji, kai da sandar ka sai ce jefa da ita, kamar sai ke kai ne sarkin mawakata, sai ka jefa da kai sai shi cikin daji, mutum ne ba Allah ba, mutum ne. Ko ka kaza ce to wane jefa da sandar ka, ai ka san ka gama yawo dan sandan ne abin kariya, ba ma wakin ka jefan zai ɗauka ne ya make ka, ko mai da makami a hannunsa. Amma tun da Allah ne, duk abin da Allah ya ce a yi ba a tambaya, iyakan naka yi ne. Alƙiya ya Musa, jefar da ita ya Musa. Fa alqa, sai jefar da sandar. Fa idha hiya hayyatun tas'a, sai ta koma macijiya tana tafiya. An fashe na karatu? Kala, sai ce huza, riƙe, ya riƙe min yawwa, wala ta haf, banda tsoro fa, kada ka ji tsoro. Sanu'iduha sirata halula, za mu maida ta yadda take. Kun gane karatun ko? Wannan ba wai malai isa bace ba, za ta je ta nan, sai je ta nan, sai ta zama to kuna mace to kama, kar ka ji tsoro, kuna ma kama ba kama. Ya jefa da ita sai ta zama hayyatun tas'a, macijiya tana tafiya. To a nan wani ku saurara sosai, idan Allah bai taimake ka ba ka samu karanta Qur'ani gaban malamanmu, to wallahi Qur'ani sai kada ma ganye, sai kada ma ganye. Da ya je wadda sanda mai ta zama a nan wurin macijiya karama ko babba? Babba ko? To a suratul Arafi ma ya ce in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin. In ka zo da aya ka ce kai annabi Allah ne, to fito ne ta magani. Ya jefa da sandarsa, sai sandar ta koma thubanun mubin, maciji bayyanannen maciji. Ƙarami ne kenan ko babba? Babba ko? Da kyau. Suratul Shu'ara: la in ittakhadhta ilahan ghairi la aj'alannaka min al-masjunin, qala walau ji'tuka bi shay'in mubin, qala fa'ati bihi in kunta min as-sadiqin, fa alqa asahu fa idha hiya. Amma shi karatu da ya jefa da sandar sai ta koma maciji mabayyani, babban maciji ko ƙarami? Da rafi da tsahe da shu'ara duk katoto maciji aka samu. To amma da namlu da kasasi, to kuma za ka ji labarin kuma zai sha bambam. A namlu zai ce wa alqi asaq, menene tahtazzu ka annaha janun walla mudbira.
Walam yu'aqib. Da ya jefa da sanda sai ga tana motsi kaman janun, ƙaramin maciji, kamar shi da janun. Walla mudbirin, sai juya baya zai gudu. Namlu kenan. Kasasi wa an alqi asaka, kaji bambancin su ko? Can wa alqi asaka, nan kuma wa an alqi asaka. Menene? Falamma ra'a tahtazu ka anna jannun walla mudbira wa lam yu'aqib. Ya Musa aqbil la takhaf innaka min al-aminin. Da ya jefa da ita sai ta ga kamar dan, ai akwai macijin da dan ƙarami ne aka yake sauri ya wuce ko? Me sunansa? Na'am, shine dan ƙarami wanda bulbul ya wuce kai hanya a ta mai tashi babba ce ai. Na'am, to kun samu matsala da yake duk yan birni ne nan wa. Eh, dan kasa. Malam Bishir, eh, to za da to kaji ko kaji wanda suka taho daga asalin. Eh, to kaji za da ranki kenan. To surori uku sun ce macijin babban maciji ne, su'ubanun mubin. Surori guda biyu sun ce tsada raki ne. To yanzu wanne za a ɗauka ciki duka? To halaman su to yadda za ka ce man babban maciji ke cikin akwatin can, kuma ka ce man ƙarami ne, ka ce duka. To malaman mu tafsiri suka ce a ai abin ba matsala ciki ai, dan babban maciji babban maciji ne na inna na hakuwa. Amma abin mamaki biyu ya haɗu, da an jefar da sandar sai ta koma macijiya, ƙatoton macijiya. To kuma ai an san asalin babban maciji ai bai sauri wajen tafiya, amma ita wannan dan tsabagen mu'jiza kuma sai ta yi sauri kuma kamar tsada raki. Shi za ka siffanta ta can ka ana janun wajen saurin ne, kaka ta dan ƙaramin maciji ne, amma a girman jiki kam babban maciji ne. Dan menene? Surtar Arafi sai ta raba ma gardamar. Wa auhayna ila Musa an alqi asaq fa idha hiya talqaf ma yafiqun fa qala haqqu fa ghulibu hunalik. Sai muka Annabi Musa wahayi, muka ce jefa da sandarka, sai ta koma macijiya, sai tana haɗiye waɗancan macizan. A tunaninka ƙaramin maciji zai haɗe manyan macizai, ko babban ne zai haɗe ƙanana? Kaga babban ne, ashe tabbas macijin nan babba ne. Inda aka siffata shi da ƙarami dan saurin nasa ne. An gane nan karatu? Allah jikan malamin mu da rahama, Allah gafarta musu. In ba dan su ba kaga sa ce to mu dai mun kasa gane Qur'anin nan, can ya ce babba, nan ya ce ƙarami, Allahu alam bi muradi. Allah ya sa mu dace. Qala khuzha, ya ce to kama macijiya. An fashe wannan? Wala ta hafkar, ka ji tsoro. Dan sauran ta tsoro ma ba labarin cewa ya ji tsoro. An fashe karatu? Walam yu'aqib, ko ma wai ga bai ba. Sai ce ya Musa aqbil wala takhaf, fuskanto nan kar ka ji tsoro, da innaka minal aminin, kana cikin amintattu. Namli kuma tace innahu la yakhafu ladayya al-mursalun, don manzanni ba su jin tsoro in suna a gabana. Da ya kama macije kuma Allah ce sanu'idu hasirata halula, za mu maida ta yadda take. Da ya kama macije kuma sai ta koma sanda, in ya sake ta sai ta koma macijiya. To za mu tsaya nan ɗaya kenan cikin ayoyin. Ayoyin guda nawa ne? Tara ce? To wannan ya ce biyu ne, wani ya ce tara. Kai mai dalilin ka cewa guda biyu ne?
Wanda dai aka bashi a wannan haɗuwar.
Eh, ya ce wanda dai aka bashi a wannan haɗuwar guda biyu ne. Aha, wanda ya ce tara kuma fa? Wala kad atayna Musa tis'a ayatin fasal bani Isra'ila iz ja'ahum faqala lahum menene inni la adhunnuka ya Musa. To kun ba da aya, to kai kuma guda biyu fa. To bari taimake shi. Fa dhalika burhanani min rabbika ila fir'auna. To kaji shi ma yana da aya burhanani. To ya aka yi a kasasi burhanani, mujizoji guda biyu, a banu Isra'ila kuma tisa ayatin bayyinatin. To Allah kai mu za ka je da kai za mu za ka nan insha Allah ta'ala.
Malam, ina samun ƙarin bayani, shin ya halatta a karanta Alkur'ani don neman biyan wata buƙata? A yau tun yaushe ma ka karanta Qur'ani kai tawassuli da shi ka roƙi Allah? Ai shine babban ma abin tawassulin. An fashe nan karatu? Ai da kaga duku duku karanta Qur'ani ga malam. Eh, ka aika da addu'a, Allah zai karɓa insha Allah. Kafin da manta, akwai bawan Allah da ya taso har gida ya zo. Matsaloli suka yi mai yawa, ya zo har gida. Amma shi ba taimakon kuɗi yake so ba, taimakon addu'a yake so. Yace da Allah ya ga ɗaliban majalisi a sa shi addu'a, Allah ya bashi mafita. To muna fatan da Allah za sa shi addu'a nan, Allah ya bashi mafita, ba shi kadai ba, dukkan mu Allah ba mu mafita. Eh. Malam, da Allah tambaya ta a nan akan tahiyya ce a sallah, domin ina samun matsala, ni ban gane wacce ce ba wacce ce ba. Na farko dai akwai attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ta farkon kenan, kun ji ta ko? Ta biyu kuma attahiyatu lillah, azzakiyatu lillah, at-tayyibatu salawatu lillah, assalamu alayka ayyuhan nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kun ji ta biyu? Akwai bambanci tsakanin su? Me bambancin? Yawwa, wahdahu la sharika lahu shine shi abin da ya kada mai ganye. To duk wanda kai ta yi daidai, da mai wahdahu la sharika lahu ta yi, mara wahdahu la sharika lahu ta yi, insha Allah ta'ala. Menene hukuncin mutumin da yake sallah sai fitsari ya fallatso masa? Ya matsayin sallarsa? Sallar ta tashi aiki. Yana sallah sai aka watso fitsari sai ga sha jikin shi, to sallah ya tashi aiki, sai ya je ya wanke kuma. An gane karatun? Ya hukuncin wanda bai yarki fitsari, idan ya shiga cikin jam'i sai ya yi fitsari, to yin fitsarinsa ya lalata sahun da yake koko? Ya ba magana lalata sahu ba kuma zai ba kuma yanzu in dai ya tabbatar in ya shiga jam'i zai fitsari, to haramun ne shigo cikin sahu. An fahimci wannan? Sai dai dinga za a can shi kadai. An gane? Ya fitsarinsa kuma sallarsa ta yi. Eh, yana sallah na fitsari kuma sallah ta yi. Kuma kai in kai sallah kai fitsari, sallah ta ɓaci. Dan me? Shi larura ce. Amma ya zo ya shiga cikin sahu ya ɓata sahu ya ɓata mutane, wannan kuma zanibi ne. An fahimci wannan? Allah shi kiyaye, Allah ba mu lafiya. Malam, na Allah fasara mun wannan hadisi: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'awwidhu al-Hasan al-Husaini wa yudhukuma bi kalimati Allah tama min kulli shaytanin wa hama wa min kulli ainin lama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan nema wa Hassan da Husaini kariya, shine ta'awidi. Suna kanana ba za su iya karantawa ba, to yakan karanta musu cewa wa yudhukuma bi kalimati Allah tama, ina neman kariya da kalmomin Allah cikakku. An fahimci karatu? Daga dukkan shaytani wa hama, da duk wata dabba wadda za ta cutar da mutum, wa min kulli ainin lama, da kuma daga dukkan wani mai ido wanda kallonsa zai cutar da kai. Akwai masu idanu wanda yake ba sihiri ba ne ba, a in ya kalli abu ya bi abin sai abin ya lalace. Ba sihiri yake gare shi ba, wani magani ba ne ba, musiba ce Allah ya jarrabe shi da shi. To kai ko da mutum ya kalle ka, to ba abin da zai faru insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. To mu yi haƙuri, mun cimma lokacin mu. Na'am.
Allah yana sa ja hankali wani wanda muka kawo maka da mu sai ɗauke ta.
Sai ɗauke? Ya kai ta yana?
Ko
O, ya sace kenan?
To sacewa ke.
A?
Kuma dan kasuwa ne.
A jira. Sacewa yake ko dai yana mai da shi wani wuri?
A'a, kwata kwata yanzu dai na ba su nan.
To ya sace kenan.
Da Allah ya bari kuma ita yake so a ban mai zan sa wuta.
To amma kada ya ƙara ɗauke wata kuma. Yawwa. To an ce akwai wanda aka sa da duma sai ɗauke, sai sace da duma. Da Allah da shi a ɗauke sai sace. Eh, ai ba wa ba canza tuwo suna. An fahimci wannan? To ko ba ka da duma ba shi halatta ka saci da duma wani. Wani ba dalili ba ne ba a shari'a. So mai wannan hali ya bari. Ah, to sata ai girma abin ma ya girmama. Na farko dai abin da ka sata na bautawa Allah ne. Na biyu kuma a ɗakin Allah. Ko da ke ba mamaki ba na muke tafsirin azumi ba, wani ya saci waya. Ga azumi, ga tafsiri, ga masallaci.
Goman ƙarshe. Allah shirya mu shine addini. Allah ya gabata mana zanuban mu. Allah ya ƙara mana imani da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah shirya da mu shine addini. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ba mu ikon guje mata. Wanda ba su da lafiya, Allah ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah kare mu da lafiya da arziki mai albarka. Abinda ba mu iya, Allah ka iya mana. Abinda ya fi ƙarfin mu, Allah ka fi ƙarfin sa. Allah kare mu da kariyarka daga dukkan sharri da dukkan bala'i da dukkan musiba da dukkan asara. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.